ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka gabatar ranar Litinin a masallacin S19, to haka yau maimakon darasinmu na tafsirin Alkur'ani za mu maimaita wancan darasi kan abin da ya shafi tambayoyin da za a yi wa bawa akan waɗansu ni'imomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imtar da mutunsu. Ina mai jan hankali na da ku 'yan uwa game da dukkan musulmi wadda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, to ya zama koyaushe a rayuwarsa yana cikin nazari. Ba kai ka halicci kanka ba, Allah ya halicce ka, yana da manufa da ta sa ya halicce ka. Kamar yadda ka yi duk abin da za ka yi a rayuwa, akwai dalilan da suke sa kake yin wannan abu. Allah ba zai halicce ka kara zube ba wata manufa wajen halittar ka ba. Sannan Allah ya tsara duk daren dadewa akwai ran da za ka koma zuwa gare shi. Idan ka koma zuwa ga Allah, akwai abubuwan da za su faru da yawa. Waɗannan abubuwa da za su faru shirya musu ake. Yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ya tada manzo cikin kowace al'umma, saboda manzon ya tunasar da waɗannan bayi, ya tunasar da waɗannan al'umma abin da ke tsakaninsu da Allah na hakkokinsu da kuma hakkokin da shi ya ɗauka ma kansa cewa zai ba su. Ya gaya musu yadda haɗuwar za ta kasance da kuma abin da zai gudana lokacin da aka haɗu. Karka dinga rafkana game da haka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zaune cikin sahabbansa, sai ya hangi waɗansu gungun mutane a tare. Sai ya tambayi sahabbansa yake ce musu, me yake faruwa a can? Suka ce mishi kabari ake tona, wani ne Allah ya mishi rasuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin sauri, sai ya nufi inda ake bisne wannan mamaci. Wadda ya rawaito hadisin ya ce sai na matsa na kutsa don na ga wannan sauri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi me zai yi a wajen. Ya ce Annabi na zuwa bakin kabarin sai ya gurfana a kan gwiwarsa, sai ya fashe da kuka. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuka har sai da ya jika ƙasar da take gabansa da hawaye. Ya ce sai ya juyo ya kalle mu, ya ce ya ikhwani limisli hadha fa'iddu. Annabi ya ce ya ku yan uwana, Ya ku al'ummata, limisli haza, a wata riwaya limithli hadha al-yawm fa'iddu, saboda wannan rana na sa mutum a cikin kabari. Annabi ya ce ku yi tanadi. Annabi ya ce ran da za a je a tona raminka, za a sa ka a cikin kabarinka. Annabi ya ce ka yi shiri, ka yi tanadi ma wannan rana, ka yi tanadi ma wannan rana. Wato idan kana so ka gane kwatancen, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne manzon, shi ne ɗan aikin. Wannan tanadi wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah da kansa ya ja kunnen mu mu shirya mishi. Wato in kana so ka gane misalin shine wani ne zai karɓe ka a matsayin baƙo in ka zo, shi da kanshi sai yake ce ma ka shirya ma zuwa wajen, ka shirya ma zuwa wajen. Jama'a mun fahimta? Kai baka san wajen ba, amma wadda ya san wajen shi yake ce ma ka shirya in za ka zo, ka shirya in za ka zo. To kar ka sake jiki, ka shirya ɗin. Annabi ya ce limisli hadha fa'iddu, saboda irin wannan yanayi, irin wannan abun da ke faruwa na mutuwa da sa mutum a cikin kabari, Annabi ya ce fa'iddu, ku shirya. Shiga kabari shirya mishi ake, mutuwa shirya mata ake. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, ittaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Allah ya ce kowace rai ta yi nazari, ta yi tunani, me ta shirya, me ta tanadar domin gobenta. Me ka shirya? Duk wani plan a rayuwar duniya kana da shi. Me kake so ka cimma? Me kake so ka isa zuwa gare shi? Dukkan abubuwan da ya shafi rayuwarka, Allah ya ce to ka yi nazari la kuma bayan mutuwa me ka tsara wa bayan mutuwa. Yana daga cikin abubuwan da za su faru bayan mutuwa, bayan tsaida bawa a gaba ga Allah ranar alkiyama. Allah akwai tambayoyi da zai yi ma kowane ɗaya daga cikin. Tambayoyin suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma minkum ahadun illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Babu wani ɗaya daga cikinku, in ji Annabi, babu ɗaya a cikinku face Ubangijinsa zai yi magana kai tsaye da shi, babu ɗan tarjama a tsakaninsu. Kowane mutum Allah zai yi magana da shi. Abinda Allah zai yi magana da kai kai tsaye, za ka ji abin da ya faɗa, za ka fahimta, kai ma za ka ba shi amsa kai tsaye. Annabi ya ce ba wani a cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi, ba ɗan tafinta a tsakaninsu. Yana daga cikin abin da ya kamata kowane musulmi ya sani, ya kiyaye, shine wannan matsayi da za a tsaya a kansa a gaba ga Allah, kai wace mafita ka tanadar makanka? Da yawan mutane sukan ɗauka hisabi yana takaituwa ne akan kyakkyawan aiki ko mummunan aiki. Da yawan mutane sukan ɗauka idan an zo hisabi Za a yi magana ne akan kyakkyawan aikin da ka aikata ko mummunan aikin da ka aikata. Saboda haka hankalin da yawa cikin musulmai nan yake tafiya. Abinda ake yin hisabi a kai, hatta ni'imomi da Allah ya maka a rayuwa zai tambaye ka a kansu. Ba aikin da ka aikata na alkhairi ba kawai, ba aikin da ka aikata na sharri ba kawai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna awwala ma yus'alu anhu al-abdu yawm al-qiyamati min an-na'im an yuqala la alam nusiha jismak. Annabi ya ce tambayar farko da Allah zai fara ma mutum a ɓangaren ni'imomi shine zai fara tambayarsa lafiyarsa, lafiya da ya bashi, me ya aiwatar da ita? Lafiyarka a me ka karar da ita? Ni'imomi da Allah ya ni'imtar da mu su a rayuwa, waɗannan ni'imomi za a yi mana tambaya a kansu. Kar ka ɗauka ruwa ruwan banza kake sha, kar ka ɗauka abinci abincin banza kake ci, kar ka ɗauka naman da kake ci naman banza kake ci. Duk ni'imar da Allah ya ni'imtar da kai ita, zai tsayar da kai akan wannan ni'imar. Shine ma'anar thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Sannan lallai za a tambaye ku game da ni'imomi da Allah ya muku a ranar alkiyama. Jama'a mun fahimta? Ya zo cikin hadisin al'imamu Tirmidhi da waɗansu malamai daga cikin malaman da suka fitar da hadisin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la tazulu qadamu ibn adam yawmal qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Annabi ya ce kafafun bawa ba za su gushe a gaba ga Allah ba ranar alkiyama. Za a mishi tambaya kaza, za a mishi tambaya kaza, za a mishi tambaya kaza. Ba zai bar gaba ga Allah a wajen hisabi ba ranar alkiyama. Annabi ya ce sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. A wata riwaya, la tazulu qadama ibn adam yawmal qiyama, kafafun bawa biyu ba da su gushe a gaban Allah ba ranar alkiyama. Kowa za a fito da shi ne a taron kiyama, a tsayi da shi a yi mai hisabi. Annabi ya ce to ba wadda zai bar wannan wajen hisabin sai an mishi tambayoyi akan waɗansu abubuwa biyar. An umrihi fi ma afnahu. Annabi ya ce za a tambaye shi akan rayuwarsa, a me ya karar da rayuwar. Idan shekara 20 Allah ya baka, 25 ne, 30 ne, 40 ne, 50 ne, 60 ne, 100 ne, duk iya adadin abin da Allah ya ɗiba maka na rayuwa, to Allah zai tambaye ka ya ce maka waɗannan shekaru 40 me kai ka ƙarar da su? Babu wadda ba za a mishi wannan tambayar ba. Babu wadda ba za a mishi wannan tambayar ba. Shekarunka 50, shekarunka 60, Allah zai tambaye ka a gaba gare shi ya ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 50 ko 60 ko 70 da ya baka, ka yi mishi bayani a me ka ƙarar da waɗannan shekarun. Za ka amsa ko ba za ka amsa ba? Za ka amsa. Idan aiki ne na alkhairi za ka yi bayani, idan aiki ne na sharri za ka yi bayani. Amma dai ka kwanda sanin daga cikin tambayoyin da za a maka bayan ka mutu, Allah zai tambaye ka rayuwarka a me ka karar da ita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka tambaye shi, ayyun nasi khair, a cikin mutane waye mafi alkhairi, waye yafi dacewa, waye rayuwarsa take ɗauke da alkhairi? Kala, Sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce man tsala umuruhu wa hasuna amalu, wadda rayuwarsa ta yi tsayi, ayyukansa suka kyautata, ya samu nisan kwana, sannan kuma ya dace da ayyuka nagari. Annabi ya ce ba wadda ya kai wannan alkhairi a cikin al'umma. Sai aka sake tambayansa, fa ayyun nasi shar, a cikin mutane waye mafi sharri? Kala sai ya ce man tsala umruhu wa sa'a amaluhu, wadda rayuwarsa ta yi tsayi amma aikinsa suka munana. Ya samu shekaru amma ya ƙare rayuwar akan munanan ayyuka waɗanda Allah bai yarda da su ba, wadda sabon Allah ne. Wadda ya fi kowa sharri, annabi ya ce wadda ya samu rayuwa a duniya mai tsayi kuma ayyukansa suka munana. Za a tambaye ka akan rayuwa, za a tambaye ka akan rayuwa. Kar ka ɗauki rayuwarka sakaka, babu wata manufa a ciki. Za a tambaye ka wannan rayuwa da aka baka, wannan rayuwa da ka gudanar da rayuwarka a ciki, shekaru da ka gudanar da rayuwarka, Allah zai tambaye ka ka mishi bayanin me kai ta yi a rayuwar duniya. Ai ya san me kai, haka ne ko? Yana daga cikin abin da ya kamata kuma ka saka shi a cikin lissafi game da rayuwarka. Ita rayuwar nan dududu abin da aka ɗiba wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga shekara 60 ne zuwa 70, wannan shine na masu nisan kwanan al'ummar. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun al'ummata, shekarun da aka ɗiba ma al'ummata, a wannan shekarun za su yi rayuwa su yi ta mutuwa, ma bai na 60 ila 70. Annabi ya ce tsakanin 60 ne da 70. Sai ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalik. Annabi ya ce mafi kashi, mafi karanci su ne suke tsallake 70. Idan ka tuna cewa wannan rayuwar da kake yi, Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka wannan rayuwa da ya baka a me ka gudanar da ita, kuma ka tuna fa shekarun rayuwar daga 60 ne zuwa 70, kaga kai za ka ƙirga a lissafinka, a hasashenka saura maka nawa. Domin annabi ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalik, mafi ƙarancin mutane su ne waɗanda za su ƙetare 70. Inda za a rufe ƙofar masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a ajiye da duk abin da ya shafi adireshinmu, 'yan kaɗan ne za su haura shekara 70. Ka lissafa yanzu shekara nawa ne a kanka, kuma ka yi lissafi kai idan aka baka dama ka ƙara ma kanka tsakaninka da Allah nawa da ka ƙara ma kanka. Ka yi lissafi a ce kai ka ƙara ma kanka, in ka ƙara ɗin in sun ƙare za ka mutu. Kaga dai in ka ce za ka ƙara 50 ko 60, kawai kai ma ka san ka faɗa ne. Kana da shekara 50 ko 60 ka ce za ka ƙara 60 ko 70, sai dai ka faɗa kawai don ka more. Saboda ka rayuwarka za a tambaye ka akanta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma ya ce a'adhara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana. Allah ya gama yanke hanzari kwata-kwata ma duk wanda ya jinkirtar mishi da rayuwar shi har ya kai shekara 60. Idan mutum ya shekara 60 a duniya, Allah ba zai karɓi wani excuse a gunsa ba. Allah ba zai karɓi wani hanzari da zai bayar a gaba ga Allah ba. Dukka dinga tuna wannan. Na farko za a tambaye ka rayuwarka A me ta ƙare? Na biyu, ka tuna rayuwar nan shekara nawa ne, nawa ka ci, nawa kake tsammanin ya rage. Sannan ka tuna kuma duk wanda ya shekara 60 ba da ma ya ba da hanzari a gaba ga Allah ranar alkiyama. Ashe abin da ya dace, shiri da tanadi. Malam, wallahi shiri da tanadi, shiri da tanadi. Ka tsaya ma gaskiya, ka tsaya ma addininka, ka tsaya ma shirin haɗuwa da Allah, ka yi tanadi mai kyau na haɗuwa da Allah. Ka yi tambayoyin nan wa kanka kuma ka ba ma kanka amsa, don za a maka. Ko ka san amsan ko baka sani ba, wannan kai ta shafa. Za a tambaye ka, za a tambaye ka. Ka tashi ka nemi sani game da waye Ubangijinka, waye mahalicinka, waɗansu hakkoki yake da su a kanka, hakkokin nan ka sauke su ko baka sauke su ba. A bisa wani tsari kake rayuwa, a bisa wani tsari kake gudanar da addininka? Kana bin koyarwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, ko kuma kana bin koyarwan waninsa? Ka tsaya ka tantance makanka hanya. Duk yadda kake so ka bi Allah, duk yadda kake so ka bauta ma Allah, sai ka san yaya za ka yi bautar kafin ta zama karɓaɓɓiya a wajen Allah. Ka tashi idon ka ya buɗe. Wani bawan Allah sun samu hatsari, ya je kaɗe waɗansu mutane suka rasu. Sai suka zo suna tambaya akan hukuncin kafara. To yanzu mutane biyu da ya kaɗe, azumin 60-60 ɗin biyu zai yi ko kuma a'a 60 ɗaya zai yi? Wannan ake ta kai kawo a kai. Na ce mishi, kai abin da ya dame ka maganan azumi, kai baka lura mutanen nan ka kai su kabari ba su shirya ma haka ba. Mutum ya fito kawai zai tafi shagonsa, ka kwashe shi ka kai shi, kai kana in shi za a tada shi a ce ya yi azumi 1000 a bar shi zai ya za ka kwashi mutum ya fito zai je ya yi cefane ko zai tafi shagonsa ko zai tafi wani hidimansa, kawai ka haɗa shi da al'amarin kabari, kuma ka zo kai kana nuna azumi ya dame ka. Kai yanzu in an ce a kai ka wadda ya kai kan yi azumi miliyan, kai za ka yadda? Ba za ka yadda ba. Allah ya sa kuma sun shirya makabarin kafin haka. Shiryawa ake, shiri ake ma al'amari, shiri ake ma al'amari. Tsayuwan daka za ka yi don ganin ka kyautata halayenka, ɗabi'unka, wadda ya dace kake yi ko wadda bai dace ba. Duka waɗannan suna cikin abin da za a tambaye ka. Gaskiyarka, rashin gaskiyarka. Saboda haka rayuwarka ka yi ƙoƙari ka ribace ta. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ajiye wani mutum yana mishi wa'azi. Daga cikin abubuwan da ya gaya mishi sai ya ce mishi, "Iktanim khamsan qabla khamsin." Annabi ya ce ka ribata, ka ganimanta, ka mori waɗansu abubuwa biyar kafin biyar su cin maka. Daga ciki Annabi ya ce mishi, "Hayataka qabla mautik." Annabi ya ce ka mori rayuwarka, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwarka. Kaga yayi daidai da wannan tambaya da za a yi wa bawa. Hayataka qabla mautik, rayuwarka kafin mutuwarka. Zaka mutu, zaka mutu. Wace hanya zaka bi ka mori wannan rayuwar Ka amfani wannan rayuwar shine ka tsaya akan abin da ya dace. Mutuwa iri-iri mutane suke yi. Allah ya ba da labarin waɗanda mala'iku suke zuwa karɓar rayukansu. Waɗansu sun mutu a mummunar ɗabi'a, waɗansu sun mutu akan kafirci, waɗansu sun mutu akan sabon Allah, waɗansu sun mutu maruwata ne. Kowa lokacin da za a tatsi ransa zai roƙi Allah hanzari a bashi dama don ya gyara. Allah ya ce mishi a'a, ba yanzu ne lokacin gyarawa ba. Hayataka qabla mauti. To idan kana tuna wannan, idan kana tuna wannan, Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka game da rayuwarka a me ka karar da ita. To kaga shiri ya rage wa kanka. In ka ga dama ka je ka yi ta buga sunuka. In ka ga dama ka je ka kama karatun Alkur'ani da koyon Alkur'ani. In ka ga dama duk hanyar da ka ga kullun ya amalu ala shakilati. Allah ce kowa ya dubi hanyar da ta dace da shi ya je yayi. Idan ka ga rayuwar nan hanyar da ka ɗauka shine harkan comedy, ka je kai kanka, je kai kanka. Amma dai ka sani ita rayuwar kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in an tsayi da kai a gaban Allah ba za ka bar gaban Allah ba sai ya tambaye ka akan me ka gudanar da rayuwarka, akan me ka karar da rayuwarka. Kaga tun da kai kana nishadantar da mutane ne sai ka mishi bayani, aikinka shine nishadantar da mutane. Haka ne. Wannan tambaya da za a maka ba wadda zai zo ya amsa maka, kai da ka amsa. ‘Ya'yanka ba za su amsa maka ba, mijinki ba zai amsa miki ba, matarka ba za ta amsa maka ba, iyayenka ba za su amsa maka ba, masoyanka ba za su amsa ba. Kowane mutum shi kaɗai za a tsayar a tambaye shi game da waɗannan tambayoyi da za a mishi, kuma shi zai ba da amsa wa Allah subhanahu wa ta'ala. An umrihi fi ma'afnahu, za a tambaye shi game da rayuwarsa, a me ya karar da rayuwa. Allah zai ce maka ya baka shekara 40 a duniya, ko 45, ko 30, ko 35, 20 ko 25, gwargwadon abin da ya baka. Sai ce ka mishi bayani a me ka karar da waɗannan shekaru, sai ka mishi bayani. Saboda kar ka yaudari kanka da wani calculation, wannan shine abin da za a tambaye ka. Duk amsar da ka bayar in ba ita bace ta dace ka gudanar da rayuwarka, ba za a saurare ka ba. Ka tsaya ka yi nazari. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoro, ku kiyaye ran da za a mai da ku zuwa ga Allah, ran da za a ce yau kuma ka gama rayuwar duniya, yau za ka yi bankwana da duniya, yau za ka yi bankwana da Najeriya, yau za a mai da kai wajen Ubangiji. Allah ce ka ji tsoron wannan rana. Wato fa Allah gunsa fa da ka koma, amma shi yake ce ma fa ka kiyayi komowar. Amma kuna fahimta? Gunsa fa da ka koma, yake ce ma ka kiyayi komowan. Ko garinku ne ka kama hanya da ka shigo, wani masoyinka ya buga ma waya ya ce ka bi fa a hankali ka shigo garin nan da taka tsantsan, ai akwai damuwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron ranan nan da za a mai da ku zuwa ga Allah. Wa an shababihi fi ma ablahu. Sannan za a tambaye shi game da samartakarsa. Allah zai ce mishi a me ka karar da ita?
A me ka tambaɗar da samartakanka har samartakan ta ƙare? Kun ga tare da cewa an mishi tambaya akan rayuwarsa gaba ɗaya, sai aka sake ware shekarun samartaka saboda wannan shekara, wannan shekaru su ne shekarun da ɗan adam ya fi morarsu. Jama'a mun fahimta? Kamar wancan hadisi da muka ambata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igtanim kamsan qabla kamsin, ka ribaci ka ganimanci waɗansu abubuwa biyar kafin biyar su cin maka. A nan ma sai ya ce shababaka qabla haramika, ka ribaci samartakarka kafin tsufanka. To daga cikin waɗannan tambayoyi guda biyar da bawa ba zai bar gaba ga Allah ba sai an mishi su ya ba da amsa, Allah zai tambaye shi an shababihi fi ma ablahu, game da ƙuruciyarsa, samartakarsa, lokacin da yake ji da ƙarfinsa. Allah zai tambaye shi a me ya tafiyar da wannan samartaka, a me ya tafiyar da wannan samartaka. Za a tambaye ka, za a tambaye ka. Saboda haka wannan ba ƙaramar dama ba ce matasa. Waɗannan shekaru na samartaka, lokacin da kake ji da ƙarfinka, da ƙarfin tunaninka da basirarka, dama ce wadda daga lokacin da waɗannan shekaru suka wuce, to kuma shi kenan sun wuce. Duk abin da za a yi nan gaba kuma sai dai maneji. Kana matashi, idan kana da sha'awar haddace Alƙur'ani, da yardan Allah za ka zo ka haddace Alƙur'ani, ka je ka koyi ilimin muka na addini. In kana so ka zama likita, in kana so ka zama duk abin da kake so ka zama, Allah ya baka dama, ni'ima ce da za ka iya fuskantar waɗannan abubuwan. Yanzu ka koma gida ka ce babanka ya je ya karanci likita ne? Jama'a mun fahimta? Amma lokacin da yake kamar ka, wata basirarsa ta fita ka. Ku yi amfani da damar ku, ku yi amfani da damar ku. Kar ka ɗauki samartakanka da ƙuruciyanka ka saka akan abun da ba zai amfane ka ba duniyarka da lahirarka. Kar ka yadda. Idan kana matashi, kana cikin shekarun samartakanka, lallai ne ba komai ne in an faɗa da ka gane ba. Amma kar ka bari kuma lokacin da za ka gane kuma lokaci ya ƙure. So da ka dinga jin abin da manya da su gaya maka sai ka amfana. Ka tsaya ka yi duk abin da ya dace. Ka yi karatunka na addini yadda ya dace. Ka yi karatunka na zamani yadda ya dace. Ka tsaya ka koyi kasuwa, ka koyi sana'a yadda ya dace. Duk abin da ya kamata ka tsaya ka yi yanzu, ka tsaya ka yi tun ana baka abinci a gida, kafin a ce kai ka fara kawo. Duk yadda ka ga karatu na da wahala, kawo abinci gida ya fi wahala. Yanzu da yawa magidantan nan inda za a ce su koma makaranta a dinga kawo musu abinci, duk za su koma. Ko ba zai gane ba zai koma makaranta. Ka je yanzu ka koyi sana'a, ka koyi sana'a, ka zauna yanzu ka yi karatu ya fi maka sauƙi akan kawo abinci gida. Idan ka ƙi ka yi abin da ya dace yanzu, za ka gane ashe mai sauƙi ka guduwa a baya, yanzu ne mai wahala yake nan. Haka ne ko haka? Haka wanda tijo ya ce haka ne. Haka ne. Haka ne. Saboda ka za a tambaye ka shekarunka na samartakanka, mai ka gudanar da shi. Kar ka yadda ka je bayani a gaban Allah a ce lokacin samartakanka ya ƙare ne abin 'yan mata. Kar ka yadda a ce ka cinye samartakanka ne a harkar shaye-shaye. Kar a ce ka ƙara samartakanka ne a hanyar damfara da cutan mutane. Kar a ce ka ƙara samartakanka ne a harkar sace-sace. Kar a ce ka ƙara samartakanka ne a kan sabon Allah ko saba ma iyayenka.
Matashin da ya tashi a cikin samartakarsa wajen nishaɗin riko da addini da bauta ma Allah har ya girma, to matsayinsa a ranar alkiyama na musamman ne. Wa an shababi fi ma'ablahu. Ba wadda zai bar gaban Allah ranar alkiyama sai an tambaye shi samartakarsa a me ya karar da ita, a me ya karar da ita. Kaga an tambaye shi rayuwarsa a me ya karar da ita, samartakarsa a me ya karar da ita. Duk waɗannan ni'imomi, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Kullu zalika. Da ji da gani da basira da hankali, zuciya da Allah ya baka da kake hankaltar abubuwa, Allah ce duka ababen tambaya ne. Kar ka ɗauka an baka kunne ne duk abin da ka tashi ji sarbaɗe ne ka ji, tunda kana gani duk abin da ka ga daman ka gani ka gani, duka za a yi maka tambaya a kansu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Ji da gani da zuciya, ma'ana hankali da basira da Allah ya baka, dukkansu ababen tambaya ne. Abu na uku da na huɗu, wa malihi min aina tasabahu wa fima anfaqa. Annabi ya ce kuma za a tambayi bawa dukiyarsa, kuɗinsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Ba wadda zai bar gaban Allah, ba wadda zai motsa a wajen hisabi, duk abin da ya mallaka sai Allah ya tambaye shi ta ina ka samu wannan. Ka yi bayani, waya ce, ta ina ka same ta? Ka yi ma Allah bayani cewa albashina ne na ɗauka na siya. Wannan dukiyar a ina ka same ta? Kyauta aka ba, albashina ne, riba ce ta kasuwa ta. Idan mutum ya ba da amsa mai kyau a nan, Malam Muhammad, bai tsira ba, kuma sai ya faɗi ta ina ya kashe. Inda ya samu kuɗin ta inda ya dace kuma sai ya kashe ta inda bai dace ba, ta ɓaci. Dole a samu waɗannan gaɓoɓi guda biyu duka, ya same su ta hanyar da ta dace, ya kashe ta hanyar da ta dace. Duk wannan man sigir transaction da muke yi, duk wannan transaction, kowane kuɗi ya yi dropping a account ɗinka ko kai ka tura ma wani, kai da aka tura wa Allah zai tambaye ka na me. Saboda haka duk kuɗin da kake tura wa 'yan matan nan, ita Allah zai tambaye ta ya ce mata kuɗin me wannan aka sa miki? Haka ne, in kyauta ne sai ta gaya wa Allah kyauta ne. Kai kuma za a tambaye ka kuɗin da ka tura mata kuɗin me. Wallahi tallahi za a yi haka, wallahi tallahi za a yi haka. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka sai na tambayi bayi duka kan duk wani abu da suka aikata. Allah ce zan tambaye su. Saboda haka wannan dukiyar ta ina ka same ta? Kar ka daga hankalinka wajen neman dukiya ta inda bata dace ba, saboda kana so ka sayi mota, ko kana so ka gina gida, ko kana so ka sayi sutura, ko kana so ka yi wani abu a rayuwa. A'a, wannan abun yana zuwa da matsala. Mafi munin matsala shine abun da zai faru wajen ba da amsar inda ka samu wannan dukiyar. Ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Idan mutum ya samu dukiya ta hanyar halal halal, to malam aiki bai ƙare ba, kuma sai ya tsaya ya yi nazari ta ina zai kashe wannan kuɗin, ta ina zai kashe wannan kuɗin.
Idan aka tambayi mutum ta ina ka samu wannan kuɗin, sai aka samu ta hanyar haram ne. Dukiyar jama'a ce ya sata a ofis, wata damfara ya yi, wata mummunar hanya ya bi, to ba ruwan Allah da masallaci ka gina da wannan kuɗin, domin dama bai sa ka ba. In dai hanyar da kuɗin ya shigo mummunar hanya ce, to ba a so ma a ji wai kayi kaza ne da shi. A'a, ko aikin alkhairi kai da kuɗin, to ba zai toshe maka rigimar samo ta ta hanyar haram ba. Shi yasa idan dukiyar al'umma ka sata, ba wanda ya ce ka gina musu masallaci ko makaranta. Kawai abinda Allah ya ce, mayar musu da kuɗinsu. Kawai ka mayar musu da kuɗinsu, ka mayar musu da kuɗinsu. Su suka haɗu suka ce ka saci kuɗinsu ka gina musu masallaci da shi? Su suka ce ka saci kuɗinsu ka gina musu labirari ko wani abu da shi? Duk hanyar da kuɗi ya shigo maka, jama'a, duk hanyar da kuɗi ya shigo maka, wallahi sai ka ma Allah bayani ta hanyar da kuɗin ya shigo. Kar ka ɗauka akwai wani hanya da kuɗin zai shigo, wannan hanyar a manta da shi wai ya wuce. Wa malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyarsa Allah zai tambaye shi ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Ta ina ya samu, ta ina ya kashe. To yau neman kuɗi, neman abin duniya ya rufe idanun da yawa cikin bayin Allah, illa man rahimallah. Illa man rahimallah. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Wa fitnatu ummati almal. Annabi ya ce fitinar al'umma ta kuɗi. Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan hadisi kadai bai isa ya tabbatar maka da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah bane? Yace wa fitnatu ummati almal, fitinar al'ummata, Annabi ya ce maganan kuɗi. A wani hadisi Annabi ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mal wa sharfi lidini. Annabi ya ce barnan da kyarkeci biyu da su yi, manyan wata kyarkeci yana daga cikin al'adarsa. Yanzu ko zaki ne ko damisa ne ya kai farauta cikin dabbobi, idan ya kama ɗaya wadda zai ci, sauran ba ruwansa da su. Kun gani? Galibin waɗannan dabbobi masu farauta, idan guda 100 ya gani, in ya biya kama ɗaya wadda zai ci, to sauran su tafi. To kyarkeci in sun kai 100, ɗarin duka sai ya kashe su, duka sai ya kashe su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ganamin bi afsada laha, wato kyarkeci guda biyu manyan wata da aka sake su a cikin garken tumaki ko awaki, barnan da za su yi a cikin garken, Annabi ya ce bai kasa barnan da son kuɗi zai yi wa mutum ko neman matsayi ko ɗaukaka ga addininsa ba. Jama'a mun fahimta? Wato idan mutum ya tashi maganan kuɗi ko yana so ya samu ɗaukaka, ya shahara, ya samu wata kujera ko shugabanci, abunda zai iya tinkara wadda zai rusa mishi addininsa, barnan da son kuɗi da son matsayi ke ma mutum akan addininsa, Annabi ya ce ko kyarkeci aka sake a cikin garken dabbobi, barnan da wannan zai mishi bai wuce barnan da kyarkecin nan za su yi ba. Ni mun gane? Eh, idan mutum na son duniya, maganan kuɗi ya taso a gabansa ko yana neman wani matsayi, Yadda idonsa ke rufewa akan neman matsayin, yadda idonsa ke rufewa akan neman kuɗi, to wannan rufewan idon yadda zai yi daga-daga da addininsa, Annabi ya ce ko kyarkeci aka sake a cikin garken dabbobi ba za su yi ɓarnan da wannan son kuɗinsa ko matsayinsa zai mishi a addininsa ba. Jama'a, mun fahimta? Yau ka dubi rayuwar mutanenmu, duk wanda zai ma tambaya akan wani business sai ya fara. Harka ce fa ta neman kuɗi, wai ana yi ne tukunna ake neman fatawa ta halatta ko bata halatta ba. Musulmi? Saboda haka lokacin da shi ya fara neman kuɗin, shi kansa bai san hukuncin addini akan abun ba, yanzu yana yi ne zai tafi neman addini. To wanda ya tafi neman fatawa bayan ya fara yana da wahala ya bari. Saboda haka zai yi ta bin kan malamai, ya yi ta bi har ya samu inda zai ɗan samu inda zai makale domin yin wannan abu. Annabi ya ce yana daga cikin alamomin tashin alkiyama mutum ya nemi kuɗi ta haram ne ta halal ne bai dame shi ba. Kawai ana samun kuɗi, ana samu, kawai damuwansa ya samu, ta halal ne ta haram ne, wannan ba damuwansa ba ne. Yau fita kai malami idan ya yi fatawa akan haramcin abun da mutum yake neman kuɗi da shi, sanadiyar fatawan sai ya zarge shi. Mun fahimta? Saboda an taɓa abun da shi yake so ya nemi kuɗi da shi. To amma fatawa ai ba ita bace matsala. Allah ina ruwansa da wanda ya baka fatawa? Ina zai tambaye ka ne ta ina ka samu? Lokacin da za a tambaye kan ai kai da ka amsa. To amma ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ya kamata kafin ka fara sana'ar ka san hukuncin Allah akai. Kafin ka fara sana'ar ka san hukuncin Allah akai. An gayyace ka, akwai business kaza, akwai business kaza, wadda sabon abu ne kai baka san kansa ba, ka ce bari in yi tambaya a addinanci. Sai ka je ka siffanta yadda ake yi, sai a baka fatawa, sai ka fara. To gobe idan kuskure ya bayyana ai kana da uzuri. Maimakon kawai ka fara, sai ka fara ka ce bari ka je ka nemi fatawa a kai. Jama'a, mun fahimta? E, irin istikaran da yawa cikin mutanen mu kenan, sai an fara soyayya kuma ce za a yi istikara. A to tun da ka fara son da ka ai istikaran ka zai ta nuna maka ita ne. Ka riga ka zaɓa. Idan ka ga mace ta kwanta maka a rai kana so ka nema, sai ka yi istikara. Amma ko riga kun fara soyayyan ku kan ai sai dai addu'a kawai. Ba za a ce kar ka yi istikara ba, amma dai zuciyarka ai ta riga ta ɗau matsayi. In ma wani abu ya zo maka baka ji daɗi ba, za ka ce bari a sake. To yana da kyau duk abin da musulmi zai yi zan yayi shi a bisa ilimi, domin shi wannan abun akwai ƙarshensa. Sannan akwai lokacin da bawa zai amsa. Ka sani duk abin da ka samu na dukiya, Allah zai tambaye ka ta inda ka samu, kuma Allah zai tambaye ka ta inda ka kashe. Shi yasa wannan ɗawainiya arma da mutanenmu suka rufe ido a kai na rayuwar duniya da hidimar iyalai da sauransu duka ba laifi ba ne, amma kar ka yadda ya shagaltar da kai. Karka yadda akan karatun 'ya'yanka ka je ka saci kuɗin jama'a. Karka yadda ka bi wata hanya. Karka yadda don kana so ka sama musu gida da za su zauna, wannan yasa ka je ka bi wata hanya ka nemi kuɗi ta inda bai dace ba. Wallahi lokacin da za a je ana kera ka ba ruwansu su. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, haka ne. Ka tsaya ka tashi ka nemi abin da za ka nema don kare mutuncinka, ka kare mutuncin addininka, ka kare mutuncin iyalanka. Amma kar ka yadda wannan struggling din kuma ya hana ka lokacin bautan Allah. Karka yadda wannan kai kawon ya hana ka lokacinka na gina lahirarka. Karka yadda, kar ka yadda. Ka je ka dubi anguwanku ko garinku, idan ka ƙirga adadin waɗanda kuke ganin su ne mawadata ko masu kuɗin anguwan ko garin, da ka samu ba iyayensu ne suka tara musu kuɗin suka ba su.
Jama'a, mun fahimta? Wani sai bayan mutuwan ubansa ma yake yin kuɗin. Ka ɗora 'ya'yanka akan turba, hanyar da za su tsaya da ƙafansu wajen neman halal da kare mutuncinsu. Amma kar ka yadda su shagaltar da kai daga addini. Shine Allah yake cewa la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
يا آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الظالمون.
Kasirun. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum ko an zikirillah. Allah ce kar ku sake ƴaƴanku ko dukiya ta shagaltar da ku daga addinin Allah, daga ambaton Allah. Allah ce kar ka yadda. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikirillah. Kar ku bar dukiyarku ko ƴaƴanku hada-hadan kasuwa, kai kawo, za a yi kaza, za a yi kaza, ko hidimar kula da ƴaƴa da iyalai. Allah ce kar ku bari ya shagaltar da ku daga addininku. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah ce duk wanda ya aikata haka, Allah ce wanda suka aikata haka sun tafka asara a rayuwa, sun tafka asara. Saboda haka duk abin da ka nema za a tambaye ka ta ina ka samu. In ka kashe za a tambaye ka ta inda ka kashe. Saboda haka kowa ya lura da inda zai sa dukiyarsa. Kowa ya lura da inda zai sa dukiyarsa. Kowa ya lura da inda zai sa dukiyarsa. Tambaya ta biyar, wa ma za amila fi ma alima. Sannan za a tambayi bawa game da abin da ya aikata cikin abin da ya sani na ilimin addini. Shi Allah ba yana magana akan tarin karatunka ba ne, yana magana ne akan aiki. Ba wadda za a je mai hisabi a ɗauki labirarinsa a sa mishi akan sikeli. Ma za amila fi ma amil fi ma alima, me ya aikata a cikin abin da ya sani. Inda za a ajiye ka kai kadai a maka tafsirin Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi, a sauke maka Bukhari, a sauke ma Muslim, kai duk wani littafi a sauke a ma sharha, duk wannan kai ta shafa. Allah zai tambaye ka a cikin karatun me kai aiki da shi. Shi abin da yake so ji kawai, me kai aiki da shi, me kai aiki da shi. Saboda ka manufar ilimi shine aiki da shi. Idan aka nemi ilimi babu aiki, ya zama cutarwa akan mai nema. Za a tambayi kowane bawa abin da ya sani na ilimin addini, me ya yi aiki da shi, me ya yi aiki da shi, me ya yi aiki da shi. Kaji karatuttuka akan aƙida, karatuttuka ka karanta, kaji akan tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkan hakkokinsa. Amma baka bar ɗaukan hakkokin Allah ka ba mu wani boka ba, baka bar ɗaukan hakkin Allah ka ba wa matsafa ba, baka bar ɗaukan hakkin Allah ka ba ma waɗansu shehunanka ko wani da kake ganin waliyinka ba ne, baka bar ɗaukan hakkin Allah ka ba ma wani wadda bai cancanta ba. Ka karanta sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko an karantar da kai, ka ji su, baka yi su ba. Ka saurari abubuwan da ka saurara, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, baka bari ba. Abu kaza umurni ne, abu kaza umurni ne, abu kaza umurni ne, baka yi ba. To abin da Allah zai tambaye ka, me kai na aiki cikin abin da ka sani na ilimi, cikin abin da ka sani na ilimi. Yana daga cikin mafi asarar neman ilimi Shine asara mafi girma a neman ilimi, shine a nemi ilimi don alfahari da ilimi. Mun gane ko? Eh, Annabi ya ce man talaba al-ilma li yujariya bihi al-ulama aw yumariya bihi as-sufaha aw yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nar. Duk wanda ya nemi ilimi don yayi kafada da kafada da malamai, kawai a ce shi ma shi ne, in dai za a ƙirga malamai har da shi, wannan dalilin ya sa ya nemi ilimi, shi ma ya tafi kafada da kafada da su, ko saboda ya dinga musu da jahilai. Kasan wani ko magana kai, saboda yana ganin ya fi ka ilimi, sai karyata magana. Idan ka faɗi wani abu, sai ya faɗi wani abun da zai nuna kai jahili ne. Aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilayhi, ko kuma ya nemi ilimin ne don ya taro fiskar mutane a gunsa, ya samu followers da yawa, a ce shi ake ji, in yana karatu shi ake sauraro, shi ne jama'a ke taruwa a gunsa. Adkhalahu Allahu nar. Annabi ya ce wannan malamin dan wuta ne. Allah ya tsare. Saboda ka tashi ka inganta rayuwarka. Ba abin da zai inganta maka rayuwa idan ba addini ba. Ita rayuwa, idan ka buga mata misali mai kyau, ka kalle ta, irin abubuwan da Allah ya ni'imtar da kai su, wallahi in an baka duniya da abin da ke cikin duniya, bai isa ya fanshi rayuwarka ba, bai isa ba. Abinda kawai za ka yi ka more rayuwarka shine addini. Kwakwalwar ɗan adam yadda take fikin, yadda take sacin, yadda take gudanar da ayyukanta, aikin ofis da kake yi, kasan dai aikin ba zai yi ba sai da ita. In kasuwanci ne, ba zai yi ba sai da ita. Duk sana'ar da za ka yi ba zai yi ba sai da ita. To a ce a mata albashi, wannan aiki da take taimaka maka wajen gudanar da shi, ita aikinta a mata albashi, in miliyan ake biyan ka a wata, ba a biya ka hakkinta ba. Kun gane magana? Zuciyarka yadda take aiki, ita ma a mata albashinta. Dukkan sassan jikinka, jinka, gani, duka waɗannan a haɗa su. Duk wanda ya yi aiki na awa 8, irin aikin da kake a ofis, a lissafa aikin da ya yi da ƙoƙarin da ya yi, a mishi albashi. Duk abin da za a biya ka, ba za a biya ka aikin da suka yi ba. To sai aka ce kai kuma duka wannan ni'imomin sun ƙare ne a 100,000, 200,000, 500,000 a wata. To in kana so ka more su, ka more ka fita, uwar kuɗi da riba ya fita, ka yi addini, ka yi addini. In ka yi addini, ka more ji, ka more gani, ka more hankali, ka more duk waɗannan abubuwa. Amma a ce duka sun ƙare ana baka 70,000, 80,000, layan da ke hancinka. Saboda ka duk abin da ka sa a gaba, ka sa addini a gabansa. Duk abin da ka sa a gaba a rayuwa, ka sa addini a gabansa. Ribar kafa ita ce abin da ya biyo bayan addini. In ka tsaya ka yi addini, ka mori dukkan waɗannan ni'imomi, ka buga ka kwashe. To sauran albashi kuma ko 10,000 ne, ka ci riba, tunda ka mori abin da ake so ka mora. Amma in ka sarayar da shi ma wani abu a duniya ba addini, to nan kuma kai aka dake hancinka. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya sa mu gama da wannan rayuwa lafiya. Allah ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, ya yafe mana laifuffukanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.